Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na uku. Baba ne ya hanzarin tashi yana tara abokin nasa don baya son Rahi ta fahimta. Dan Allah ɗan birni, ka yi haƙuri, zan baka da zarar na haɗa. Ƙoƙarin cakuma wuyansa ɗan birni ya shiga yi yana mai faɗin, "Ai wallahi tallahi ka daina yaudara ta, tsohon banza." Wani sabon hawaye ne zubo Rahi. Kullun zanin da ta kwance ₦150 ta ɗauka, sannan ta ɗaure ₦30 ɗin. Cikin girmamawa ta ce, "Baba ɗan birni, gashi yanzu nan ya bani ya ce in kawo maka dama." Murmushi ɗan birni ya saki ya ce, "A'a, shi ne kake zolaya ta? Har kana so in nuna maka baƙin halina?" Wasu sabon hawaye ke ƙoƙarin ƙara wankewa baba fuska, amma ya saurin haɗiye su, yana jin ƙaunar ɗiyar tashi har cikin jinin jikinsa. Gaban Rahi kawai ke duka don ta sanya sai dai wata ba ita ba a gurin ƴan nan. Shemas Mansion. Miƙewa ya tare da buɗe ƙofar, Batul ya gani sai gumi take yi. Alamar tsoro ko kuma wani abin daban. Maryamu ce ta kalle ta ce, "Ki baki da da'a ne da zaki shigo mana babu sallama?" Aba ne ya ɗaga mata hannu, sannan ya riƙe hannun Batul suka fita. Masifa Maryamu ta shiga yi tana faɗin, "Marasa mutuncin yara. Su dinga yi sai ka ce suna son mijina, nan kuma maƙiyansa ne. Wallahi kowace cikin ku sai na yi maganin ta." Ta faɗa tana fita daga fat ɗinta. Abako yana riƙe da Batul, bai tsaya ko ina ba sai a ɗakin bakinsa. Fridge ya buɗe ya tsiyaya mata ruwa, ya bata, sannan ya ce, "Menene, Batul?" Cikin firgici ta ce, "Daddy, dan Allah ka dinga addu'a." Wannan kalmar ta daddy da take gaya masa yana saka ransa ya sanyi sosai. Cikin saurin murya, alamun hankalinta har yanzu ba a kwance yake ba, Ta ce, "Na shiga faɗin mama ɗazu ban ga kowannensu ba. Ka san ɗakin mama na ɓangaren ƙofa huɗu ne da shi. Sai na ji ana cewa mun karɓe kamfanin. Yanzu kuma abin da ya rage mana yaransa, sannan sai mu wulaƙanta sa. Ban ji mai saurin suke cewa ba a ba, sai dai na ji an yi dariya, an ce har matarsa. Sai kuma na ji an ƙara da cewa aljanu ne za su yi mana." Gaban Abba ne ya faɗi, amma da yake namijin duniya ne sai cewa yi, "Babu komai, kin ji Batul. Allah kaɗai ke cutarwa, kin ji? Kuma ina addu'a. Na san kina da makaranta ko? Tashi maza ki je ki shirya. Allah ya miki albarka." Ya faɗa a hankali saboda yadda damuwa take ƙoƙarin fin ƙarfin ƙirjinsa. Hatta kusa fita ya ce, "Batul, ki haƙuri da wannan uni ɗin, kin ji? Kafin Allah ya sa komai ya warware sai na canza miki wata." "A'a ba, wannan ma ta yi. Allah ya saka da alkhairi ya biya buƙatu." Ta faɗa tana barin ɗakin. Wayarsa ce ta yi ringing, yana dubawa ya ga Malik ne. Ɗauka ya kara a kunnensa tare da sallama. "Daddy na, barka da safiya. A kuna lafiya?" Murmushi mai ɗauke da ƙaunar tilan ɗan nasa. "Lafiya ƙalau Malik. Ina fatan kana lafiya." "Daddy na, mommy na kira tana buga. Please daddy na, I'm sorry to say. Zan yi PH. Dan Allah ka dawo Malik. Ina buƙatar ka kusa da ni, kaji? Abubuwa sun kace min. Ba da abokin shawara ko hira, ina buƙatar ka kusa da ni, kaji?" "An gama daddy na, yanzu zan sayi ticket. Allah ya maka albarka. I'm waiting for you." Yanayin da suka shiga shi da Maryamu ne suka fara dawo masa. Ya san dattijo yana can yana jiransa, amma ba zai je ba sai zuwa dare. Da sai ya gama haɗa komai na dattijon ya bashi. Cikin mutuwar jiki da sha'awa da ke damunsa, ya miƙe nufi ɓangaren Maryama. "Hajiya, maganar me nake ji haka?" "Hajara, ba dole na gaya miki ba. Amma dai an karɓe kamfanin hannunsa, an ba wasu Isma'ila." Wani daɗi Hajara ta ji a cikin ranta, don ita babu wanda ta tsana kama Aba da matarsa, duk da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma yadda yake samun ci gaba zuciya tana mata raɗaɗi. Da ta ji wannan maganar ta mahaifiyarsu sai ta ji wani irin daɗi da farin ciki a ranta mara misaltuwa. "To Hajiya, ai sai ai adalcin a basu." "Ai an yi adalcin Hajara. Amma halin da ɗan uwan naku zai shiga shine abin dubawa. Allah zai kawo sauƙi," ta faɗa cikin rashin damuwa. Yana shiga faɗin Maryama, sama yi tare da yarsa sarfa yana ambatan Allah tare da murɗa ƙofar. Ya shiga, wani mugun ciwon kai ne ya diran masa ganin tana ta kuka. Ƙarasawa ya ciki na ambatar, "Lafiya Maryama?" Wani sabon kukan ta ƙara fashewa da shi, sannan ta ce, "Shikenan ka zama talaka, ƙawayena za su yi min dariya. Shikenan watan kunya ta ya tsaya," ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. "Kai, wannan matar," ya faɗa cikin ransa, yana mai rungumarta. Cikin yanayin buƙatu ya shiga zuba mata kiss ta ko'ina yana sauke ajiyar zuciya. Sadauki's Mansion. Sai dab da magariba Ummu Salama ta samu nasarar ficewa daga gida a lokacin da ta ga kowa ya shige ɗaki domin gabatar da sallah. A lokacin da Salale ta fice abinta. San ba ta tunanin irin dukan da za ta sha. Ta riga da ta saba da duka daga gurin Momi da Abu da yayinta maza da mata. Hatta kai ta kawo yanzu ba ta tsoron duka. Har cewa take a daki fata jiki a bar fata. Ita yanzu babu dukan da zai ba ta tsoro. Ta fito cikin sauri da dogon hijabi sanye a jikinta, har yana jan ƙasa. Sai zuba sauri take yi har tana ɗan haɗawa da gudu-gudu. Ta nusa can ƙasa unguwarsu, wani gida mai farin fenti ɗauke da green color gate ta shiga knocking. Tana yi tana waigawa bayan ta gudun kada wani ya biyo sawunta.
Ta ɗauki lokaci tana knocking kafin mai gadi ya zo ya buɗe mata. "Ki haƙuri Hajiya, ina sallah ne." Bata ce da shi uffan ba, ta raba ta gefen shi ta shiga cikin gidan. Kai tsaye entrance ɗin gidan ta nufa, tana zuwa ƙofar shiga babban falon gidan, ta danna doorbell. After a minute, ɗaya daga cikin housemate ta zo ta buɗe mata ƙofa. "Sannu da zuwa, aunty," housemate ɗin ta faɗa sa'ilin da ta buɗe mata ƙofa. "Yawwa, sannu, Yazid fa?" "Yana upstairs, bedroom ɗinsa. Ki shigo daga ciki sai na kira miki shi." "Okay, ki yi sauri don Allah, bana so na daɗe." "Okay." Housemate ɗin ta faɗa gami da juyawa da sauri ta nufi bedroom ɗin shi. Yayin da Ummu Salama ta nemi cushion ta zauna. Bata daɗe da zama ba sai ga housemate ta dawo da sako, ya ce yana zuwa. Ummu Salama ta gyaɗa kai, housemate ta wuce kitchen ta kawo mata ruwa da drinks. Takun tafiya ta ji ana saukowa daga upstairs, ya saka ta yi sauran ɗago kanta. Yasira da Yusra ne wanda suka kasance ‘yan uwan Yazid. Yasira yayin shi ce, yayin da Yusra take ƙanwar shi. Su uku kacal mahaifiyarsa Hajiya Rahama ta haifa. Da murmushi akan fuskokin suka karaso, tun kafin su zauna, Ummu Salama ta zame daga kan kujerar. Ta gaida su da sauri. Yasira ta ɗago ta tare da rungume ta tana faɗin, "Salama, har sai yaushe zaki daina wannan ƙauyancin naki? Na sha faɗa miki, ki daina yi mana irin wannan gaisuwar ta tsofaffin mutane." Ummu Salama ta sinne kanta a ƙirjin Yasira tana murmushi. Yusra ta taɓe baki game da zaunawa. Ta ɗora ƙafa bisa ƙafa tare da cewa, "Mamaki nake yin da soyayya da zai ta yi tsawon rai alhalin tana wannan ustazancin." Dariya Yasira ta yi tare da cire Ummu Salama daga jikinta. Ta ce, "Ai ita soyayya ba ta duba da wannan hasashen naki." Kafin Yusra ta yi magana, Hajiya Rahama ta sauko cikin shirin fita. Kamar yadda Ummu Salama ta gaida su Yasira, ita ma haka ta gaida ta. Ta amsa cike da sakin fuska. Kana ta tarce da faɗin, "Salama, me saka ba za ki haƙura da soyayyar Yazid ba? Tunda iyayenki ba sa son shi. Ni fa bana son rayuka su ci gaba da ɓaci. Kin ga haka last week mahaifinki ya tare ni a hanya. Kamar abin arziki sai cewa idan har yanzu na jin magana ta, na isa da shi na hana shi zuwa inda kike. Kin ga kuwa na isa da ɗana, domin tuni ya daina zuwa gidanku, sai kice kike bibiyarsa. Salma, ina girmama abin da ‘'ya'yana ke so, shi ya saka na bar ki ke ci gaba da shigowa gidan nan, domin na fahimci irin muguwar soyayyar da Yazid yake miki. Da ba don haka ba da ko ƙofar gidan nan baki sake tako ba, balle har ki shigo mana tsakiyar falo. Anyway, ki hau sama, Yazid na ɗakin shi." Daga haka Hajiya Rahama ta juya cikin takunta na ƙasaita da ke nuni da ƙasaitacciyar mace ce mai ji da kanta. Yasira ta dubi Salma da ta zuru-zuru da ita. Ta ce, "Don't worry Salma, dama soyayya ta gaji irin waɗannan challenges ɗin." Salma ta gyaɗa kai gami da goge hawayen da suka sauko akan kumatunta. Cikin rauni da mutuwar jiki ta haura bene. Dama ta san da ɗakin sa yake tunda ba yau ne farkon zuwanta ba. Ba tare ta yi knocking ba, ta tura ƙofar ta shiga. In saukar ruwa a bathroom ya saka ta gano yana wanka. Ta nemi gefen gado ta zauna. Jim kaɗan da zamanta sai gashi ya fito kyakkyawan matashi wanda akalla shekarunsa na haihuwa ba za su wuce 36 zuwa 35 ba. Yana ɗauke da round face, fuskar shi zagaye da ƙasumba. Fari ne amma ba sosai ba, yana da manyan idanuwa, yayin da jikinsa yake a murɗe. Yazid Talba kenan, yaro ɗan kwalisa, shalilan momi, tsoka ɗaya tal a miya. Yazid Talba mugun manemin mata ne, cikakken ɗan bariki, babu club ɗin da ba za ka gan shi ba. Bai taɓa dating da budurwa suka yi wata 3 a tare ba, sai akan Ummu Salama. Da zarar ya samu abin da yake so a wajen mace, shikenan zai break up da ita. Sai gashi Allah ya zuba mishi farin jinin 'yan mata a dalilin kuɗin da yake da su, gashi kuma kyakkyawa ajin farko. Allah ya zuba mishi masifaffiyar ƙaunar Ummu Salama. Ita ce mace ta farko da ya haɗu da ita yana son ya mallake ta ta hanyar raya sunan ma'aiki. Ya limshe lulu idanuwan shi a lokaci ɗaya ya buɗe su akan fuskar Ummu Salama. Ita ma ɗin shi take kallo. Tsawon sati guda kenan ba su haɗu da juna ba. A dalilin prison ɗin da Abba ya sa Ummu Salama. Domin ko babban falo ba ta isa ta fito ba, tana ɗakin ta a garkami. Jiya ne da kakarta wacce ta haifi momi ta zo, ta nema mata sassauci. Shine aka buɗe ta, yau kuma ta sulale ta zo gun shi. Yazid ya ware mata hannun shi, san bata yi la'akari da tawul ne ɗaure a ƙugun shi ba. Ta taso da gudu ta faɗa ƙirjin shi, yi mata kyakkyawar runguma ta hanyar zagaye hannuwan shi a ƙugunta. Daga bisani ya ciro ta daga ƙirjin shi, ya cire mata hijabin jikinta. Ya jifa da shi, kana ya connecting bakinsa da nata. Wani irin shayi ke bakinta yana murza ta san ran shi, ya tsotsi nan ya murza can. Gaba ɗaya jikin Ummu Salama ya ɗauki rawa. Duk da ba wannan ne karo na farko da ya fara romancing ɗinta ba, amma shine na farko da ya babu kaya a jikinsa. Sai faman goga mata erection ɗinsa yake yi, yana sauke mugun numfashi. Da hankalinsa ya gushe, ya fitali da tawul ɗin jikinsa. Cikin fita hayyaci ya ɗauke ta ya kai bisa gadonsa. Yi mata rumfa da babba ɗan ƙirjin shi. Sai a lokacin ta gan shi naked. Nan take ta tsorata ta shiga tuttura shi daga sambatar da yake kaiwa gefen wuyanta zuwa ƙirjinta, wanda tuni ya zame rigar jikinta kasancewa bata saka bra ba. Ya samu damar waƙa da albarkatun ƙirjinta. Wa iyasu billahi. Saurin ture shi ta daga jikinta tana sauke zazzafan numfashi. Wata mugu harara ya ya sakar wa Salma. Cikin fusata ya ce, "Me yasa kike min haka ne, Salma? Wai har sai yaushe zaki waye ne? Menene bambancin abin da muka yanzu da Rilwan?
Eh, ba magana nake miki ba? Kin yi kunnen uwar shegu da ni? Ko me zaka ce yanzu sai dai ka ce, amma duk lalacewa ta ba zan yi zina ba. Na gaya maka kuma zan ƙara gaya maka. Ka bani da guntun zunubi na romancing mana. Wai kai baka filin rashin jin daɗi idan kana irin abubuwan nan? Gyara zaman tawul ɗin da ke jikinsa yi. Sannan ya ƙara zama akan bed ɗin yana mai wani mugun numfashi. Tabbas yarinyar nan ta mugun raina shi. Oh, really? Ya faɗa yana mata kallon kin ma rena min hankali. Kana ya ɗora da cewa, kawai dai dan kin ga ina son ki ne, Salma. That's why kike min wannan wulaƙancin da ciwo soyayya ta mutunci. Wataƙila kina tunanin ke kaɗai ke sona ko? It's fine, na gode. Gaba ɗaya zuciyarta ta ji babu daɗi. Hakan ya saka da saurin ɗago idanuwanta tana kallon sa. Cikin murya da ke nuni da gajiya ko kasala ta ce, "Yazid, why not mu je da wasu iyayen su ɗaura mana aure tunda iyayena sun ƙi amincewa da kai?" Murmushi yayi dan dama wannan ce damar da yake jira ya ji ta ambata, gashi kuwa ta ambata din. Domin ya ƙara gaskata kalaman nata, sai ya ce, "Are you sure?" "Very sure, my love. Mi maganin tsofaffin nan nawa kawai. Sai dai su ji an kai ni gidanka." "Oh my baby," ya faɗa na mai ƙara rungumo ta. Cike da zallar farin ciki yake shafa kumatunta, yana faɗin, "Tashi mu je, akwai wani tsoho da na sani, aikinsa kenan." Murmushin farin ciki ta ce, "Really? But yanzu I have to go back home, saboda baba, ka dai san halin wannan tsohon da rashin yam." Dariya yayi sosai yana cewa, "Okay, ki zama ready cikin satin nan, komai zai ƙare. Zan mallaki abin da ake hana min a sauƙaƙe." Ya ƙara shi magana yana kanne idan shi guda ɗaya. Rana ta ɓalla masa kafin ta kaɗa kanta, sannan ta yi hanyar ƙofar fita daga ɗakin. Har ta isa ƙofar, ya kira sunanta gami da cewa, "Zo ki karɓi wannan wayar. Hide it please. Kada wani ya gani ya karɓe, da safe zan kira ki." Murmushi dai ta ƙara hugging ɗinsa tare da sumbata kumatunsa hagu da dama. Sannan ta sauka ta fita daga gidan. Mummy ce zaune tana kuka sosai, gaba ɗaya ranta babu daɗi. Wannan ɗabi'a ta ɗiyarta ta rasa yadda za ta yi da ita. Umma Habiba ce ta ƙaraso inda take, ta zauna kusa da ita cikin kwantar da murya ta shiga faɗin, "Dan Allah Mummy Salma, ki daina wa yarinyar nan kuka. Ki ajiye maganar kishi da ke tsakaninmu, amma wallahi ko ni a duk lokacin da na yi sallah sai na roƙa wa Salma shirya Ubangiji. Lamarin ta ya wuce tunanin duk wani mai hankali. Addu'a zaki ci gaba da yi mata." "Habiba, na rasa yadda zan yi da Salma. Dama Allah zai kashe min ita da na huta. Ina tsoron yarinyar da je ta yi abin kunya. Ki dubi mahaifinta, kullum lafiyarsa cikin farmaki take saboda bakin cikin abin da yarinyar nan take yi. Yanzu ma Musa Almajiri ya ce min ya ganta ta shiga gidansa gantalallen yaron nan Yazid. Wallahi da a ce mutumin kirki ne, ba zan taɓa adawa da aurenta da shi ba, tunda ni ma rufin asiri na ne. Amma Umma ta bawa mai aiki ta ce min ta yi aiki a gidansu Yazid. Yaya da kanwa ya haɗe yi wa ciki fa, kuma ta tabbatar min da ɗabi'arsa kenan. Yanzu idan yau Salma." Ya Abdulkarim ya saurin katse ta hanyar furta, "Momi, dan Allah karki mata baki. Ki shiru. Ki shiru dan Allah. Karki manta hakan ma jarabawa ce. In dai muna mata addu'a wata rana za ta shiryu. Kuma insha Allah Allah ba zai ba Yazid ikon lalata Salma ba. Zan ƙara zuba idanuwa na akan ta." Umma Habiba da jikinta ya ƙara sanyi. Dan lamarin Salma ita ma ya fara fin ƙarfinta. Don haka sai ta rufe maganganun da cewa, "Allah ka shiga lamarin yarinyar nan, ka shirya mana ita. Amin." Suka faɗa a lokaci ɗaya, sannan suka bar gurin kowanne zuciyarsa ba daɗi. Washe gari, wajejen la'asar Salma tana zaune a ɗakinta tana tunanin ta inda za ta fara shirya kayanta. Don ta sanya zai talba da gaggawa. Ba ta tunanin ƙarshen satin nan zai ƙare ba tare da sun je an ɗaura musu auren nan ba. Akwatin da ta ɗauko sannan ta buɗe closet ɗinta, ta shiga fiddo kayanta tana jerawa a cikin akwatin. Sai murmushi take yi, burinta yana dab da cika, don ita gani take duk duniya babu mai ƙaunarta sama da Yazid. Iyayenta kuwa makauniyar soyayyar da take yi masa ya sa mata jin su ne makiyanta. Sallama Mummy ta yi ta shigo tana faɗin, "Ki Salama, ubanki ne zai gyara miki kicin ɗin?" Idanuwan da ta sauke akan kayan da Salman take haɗawa, take kirjinta ya buga. Bata san lokacin da ta shiga farta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Me yake haka, Ummu Salama? Kai menene wannan? Na zaki tafi da wannan tilin kaya?" Cikin gunguni ƙasa ƙasa ta ce, "Ba kayan komai ba ne ba. Kawai dai na sha'awar haɗa kayana ne akwati, ko akwai matsala ne?" Ta ƙara shi magana tana turo baki gaba. Wani wawan mari Momi ta kai mata cikin tukukin bakin ciki ta ce, "Ba dai guduwa zaki ba Salma da ɗan iskan yaron nan ba." Wani mugun takaici ne ya zo wa Salma, cikin ɗaga murya ta hayyaƙo wa Momi tana cewa, "Na ce ku aura min shi kun ki, wallahi akan Yazid Talba babu abin da ba zan iya aikatawa ba, tunda ba za ku aura min." Bata karasa magana ba, Momi ta jawo ta ta shiga dukanta tana faɗin, "Wallahi na yi nadamar haihuwar ki Salma, kin zame mun fitina, me za a yi da haihuwar irin ki? Duk wahalar da nake da ke, wannan ce sa kai yadda zaki yi min." Wani mugun duka da Momi ke yi mata ya sa sauran yaran gidan da su Umma shigowa ana kwata Salama, yayin da Momi cikin kuka take faɗin, "Salma, duk abin da kika yi mana mu iyayenki Allah ya miki linkin sa. Kin cuce ni, kin sa na zama uwar nunawa a duk inda na shiga. Ana faɗin na kasa baki nagartacciyar tarbiyya." Ta ƙara shi magana gami da sake rushewa da kuka mai ƙarfin gaske. Ya Abdulkarim shi ma kuka ya saka.
Ganin haka ya saka gaba ɗaya yaran gidan su ma saka kuka. Da sauri Abdulkarim ya juya ya fita, don wallahi zai iya kashe yarinyar nan idan ya ci gaba da tsayuwa a ɗakin. Haba Mumin Salama, dan Allah ki bar maganganun nan akan yarinyar nan. Kada ki manta tasirin addu'ar mahaifiya akan 'ya'yanta. Dan Allah ki dinga kai zuciyarki nesa. Na ce mu bi abin nan a hankali. Ke Salma, tashi mu je ɗaki na. Umma Habiba ta ƙara shi magana gami da jan hannunta, suka tafi zuwa nata ɗakin. Gaba ɗaya haka gidan ya kasance shiru har dare. Mutanen gidan suna cikin rashin walwala. Gashi Alhaji Umar Sadauki yayi tafiya sai dare ya dawo. Shi ya saka babu wanda ya gaya masa abin da ya faru. Sun bari ne sai da safe su faɗa masa. Kowannen sa yayi bacci, Salma kuma tana ɗakin Umma Habiba, jira daman take yi ta yi bacci. Ta sallabo ta fita zuwa ɗakin ta. Da yake dare ya ja kuma a cikin duhu ake. Har ta shige ɗakin nata bata lura da babanta na gefen ɗakin ta ba. Yana ta sallolinsa. Dan nan ya fi masa daɗin ibada da daddare. Wayar ta ce ta ringin, babu shiri ta ɗauka. Tana faɗin, "My love, sai yanzu ka kira ni ko?" Ba mu ji me ya ce mata ba, sai ta sa dariya ta ce, "Mai Yazid kenan. Duk duniya ba wanda ya kai Salma ƙaunarka. Ayin gaya maka tsohuwar ɗazu ta kusa kashe ni, dan ta kama ni ina faman haɗa kayana. Kai da a ce Umma Biyu ba ta nan da shi kenan wallahi kashe na za ta yi. Ni fa kanka na ci uwar biyayya gare su. Wallahi Yazid a shirye nake mummy ta kwashe min albarka a kanka." Ta ƙara shi magana tana dariya. Sai ka ci wani abin arziki ne ta faɗa. Baba ne ya sallame sallah cikin tashin hankali dan ya tabbatar da cewa bai ba wa Salma waya ba. Kuma ba ta amfani da ta iyayenta. A ina ta samu waya a tsohon daren nan? Maganganun da take yi ne ya saka shi ƙara shiga damuwa. Ƙara kasa kunne yayi ya ci gaba da sauraron abin da take faɗa. Ya zire ya ƙasa da murya cikin ƙwarewa da yaudara ya ce, "Baby, ki ciro breast ɗinki ki ɗaukan min shi a hoto, ki turo min ta WhatsApp, please. Baby, kin san dai ina son ki, kuma ina mugun ƙaunar breast ɗinki fiye da duk wata halitta ta jikinki. Na rantse da Allah mai Salma, duk ranar da na mallake ki, sai na kwana ina shanye miki su." Dariya ta ƙara kwashewa da ita cikin muryar shaƙiyanci ta ce, "Wai kana nufin breast ɗin nawa zan turo maka ta WhatsApp?" Eh baby, please don't say no. Har pant ɗinki ma ki cire ki ɗaukan min. Kin san bana ganin kowace mace a gabana bayan ki. Hatta da mun bata gabana, ke kaɗai nake gani mai Salma. Ki taimaka min, kin ga zan rage zafi kafin mu yi aure. Cikin jin daɗin furucin shi, ta ce, "To baby, bari na ɗauka na turo maka." Baba bai san sanda ya shiga ɗakin ba, tana ƙoƙarin cire rigar jikinta. Baba yana faɗowa ɗakin. Yana zuwa ya fusgo ta gami da shaƙe mata wuya. Kwal ya buga ta da bango. Wata mahaukaciyar ƙwara ta yi da ya saka kowane babba da yaro na gidan farkawa. Kafin su Umma su ƙaraso, tuni jini ya fara fita ta kan Salma, har ma ta suma. Mugun kukan da baba yake yi ne kamar ƙaramin yaro ya ƙara ɗaga masa hankali. Abdulkarim ne ya zo ya sunkuce ta akai asibiti da ita. Ƙauyen ɗan haye. Inda suka taho hanya da baba, hankalinta ya ƙara tashi. Dan da san ko ba bai sai ƙwace ta a gurin inna ba. Yau tafiya suke yi, amma ji take yi kamar ana dawowa da ita baya. Inna, inna, wallahi Rayi ba ta zuwa miki talla, sai faman bin taga aji take tana leƙa mu. Cewa tana magana tana aiki. Inna Aisha ta ce, ki mace cikin tsotso bakin halin kenan. To idan ba bakin hali ba, yar uwar taki zaki zo kina faɗa wannan maganganun akan ta, ke ar da ke. Inna ce ta kalla Ai ta ce, ke Ai, dakata bana son munafurci. Kar ki tafi da kurwar diyata. Allah ya kawo ranar gyaran hali, don wallahi alhakin mareniyan nan ba zai taɓa barin ki ba. Cewa Inna Ai tana hararar inna. Inna ta tabe baki game da cewa, kin ga Shatuna, maza je ki madafi ga abincin ki can, ki zauna ki ci. Sai kin koshi sai ki zo ki bacci ki huta. Don wannan boko kwanta ku sai ana yi ana hutawa. Inna Ai ta saki baki tana ganin ikon Allah. Sallama baba tare da Rahi a gefensa ya saka su amsawa. Inna ce ta ce, ya na ga hannunka haka? Ina kayan cefa nan? Banza ya mata ya karasa gurin Ayi. Yana faɗa mutanen birni a gidan namu yau? Ke Rahi, inna ta faɗa tana jawo mata can hijabinta. Menene wannan? Kin ajiye min roba ban ga 200 ta ba. Jikin Rahi na rawa ta ce, ki yi haƙuri inna. Dan Allah ki yi haƙuri kuɗin ne suka. Bata ƙarasa ba, ta shaƙo ta tana zuba mata marika, sai faɗi take yi, ubanki ne yake ci da ni ko kuma uwarki? Shege yarinya mai kama da aljanu. Don uwarki kuɗin zaki zuba min da su, to wallahi yau sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Shege ya tsinanniyar yarinya. Inna yi ne da baba suka yi saurin nufarta suna kwatatta. Baba ne ya saurin faɗin, ke inna Shatu, kashe ta zaki akan wata 200? Me saka baki a tsoron Allah ne? Tunda ke da yarinyar ta tabbatar miki da kusisi? To ba fitarwa ta ba, ni na karɓi kuɗin na biya bashi na, da zarar na samu kuɗi zan biya ki. Wata shewa ina ayi ta saki, ai wallahi uban kuturu ma yayi kaɗan ballantana na makaho. Mai mutacciyar zuciya mai baƙin hali wanda bai iya ciyar da iyalinsa ba ballantana tabbatarwa. Shine zai ƙara min da jari? A gaskiya kam babu laifin rai, ƙato ne fi ƙarfinta. To bari in gaya maka malam, wannan shine na farko kuma na ƙarshe, na gaya maka. Ki kuma munafika ki shige ga wanke wanke nan. Ga wankin shi na makaranta ga kuma tulu can. Ki je ki cika mana gida da ruwa. Ga kuma surfan wake nan idan kin gama. Inna ai kasa magana ta yi sai ma barin gurin da ta yi ta je kan tabarma ta zauna. Baba ma bai ce komai ba.
Sai kuma gurin 'yar uwarsa yana mata abin ne. Babar Rahi, yanzu haka gidan nan ya zama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana kallon irin abubuwan da ake wa Rahi? Halacci ya ce haka, Babar Rahinatu. Yanzu duk irin yadda uwarta ta yi ɗawainiya da kai da ni. Kana kallon ana cutar 'yar amma ba za ka iya cewa komai ba ko? Ba ma wannan ba. Yanzu kalli shiga jikinta a wannan zamanin namu na yau. Kana tunanin akwai mutumin da zai so mace kazama? Jahila, babu arabi babu boko. Ita aikin ta talla da shiga cikin maza. Da zaɓa wance na ganta a gefen hanya, yadda zamanin da namu ya zama, idan aka samu ne illa ta ba. Ita shirin sai ka saka ta makaranta kake saka Rahi? Babu duk kina sauraron ta, amma babu yadda zai yi. Kallon ta ya ce, "Ai, ki kawai da idan ki kawai dan ba da kuɗin makarantar Rahi. Ita ma shatun uwarta ce ta kai ta, kuma maganar masoyi. Yanzu haka dan mai gari yana santa, kuma suna so su kawo kuɗi. Kinga, bari na taya Rahi wanke wanken, an ci mai magana." Ya faɗa yana ƙarasa a gurin wanke wanken bakin wata kwata mai masifar daga hankali. Karɓa ya ce, "Kawun saɓe miki sai ki ɗaurayi." Ba shi dai, dama haka suke yi, ina yi sai ji ta yi hawaye na zubo mata. Ina ce ta ƙaraso tana sababi ta ce, "Ai ni malam ba za ka burge ni ba sai ka aure ta mana, tsaba ƙauna, aikin banza da wufi kawai." Shemas Mansion. Ba ƙaramin ɓacin rai yake ciki ba, hakan ya saka shi saurin shiryawa bayan ya fito daga wanka. Cikin wani ashkalan yadi da black hula, sai rantsatsen agogonsa da ya saka. Cikin zafin nama ya ɗauki kiɗinsa. Tabbas mata suna suka tara. A wannan watan zai tabbatar da Maryama ba ita kaɗai ce za ta iya bashi farin ciki ba. Wayarsa da ta yi ƙara ya sake ɗagawa. Okay kawai ya ce, sannan ya fita daga ɗakinsa. Ɗaya daga cikin 'yan aikin gidan, wato Hamida, da zuciyarta gaba ɗaya ta mutu akan Aba. Jan wani numfashi ta yi, sai ta fesar cikin ranta fatan da kawai ya zama mallakinta. Wannan cikakken namijin da ke saka maza gyara zama, mata ko ba sa iya zaman ma. Yana sauka ɗakin baƙi ya isa inda ya tadda aminin nasa zaune yana jiransa. Gabansa da lemo da ruwa, alamun masu aikin ɓangaren sun kawo masa. Alhaji Sadiq ya faɗa na mai faɗaɗa fara'arsa tare da miƙa masa hannu suka gaisa. Ahmadu Shema, namijin duniya. Wannan kyau sai ka ce ka yi sabon aure? Abokina, mazan ma kana razana su fa. Abokina, baka canzawa kenan. Ya mutanen gida, ina matanka? Duk suna nan kalau. Ya iyayenmu da sarauniya Maryama? Kalau suke. Ahmad Shema, wannan maganganun naka sun firgita ni. Shi yasa ka gani a garin ku yau saboda kai. Abokina, na rasa yadda zan yi. Wallahi ina cikin damuwa. Ka san na gama kamfani na fa, kayan aiki da komai sun ƙare. Na zuba dukiyata na sai kayan aiki. Yanzu kuma yaran sun zo da maganar kuɗin alaji. Da na zo na da lissafa kuɗi na ba su kai miliyan 5 ba. Yanzu kuɗin alaji ne sauran. Na san za a yi haka, abokina. Wallahi na gode wa Allah da ma baka shiga dukiya alaji ba. Matsalar da sai ta fi haka. Yanzu maganar kuɗi kar ka damu. Ni zan ara maka zuwa sanda Allah zai saka ka warware. Zan baka 30 miliyan yanzu a check. Zuwa next week zan ciko maka 10 miliyan ne. Sai a samu a cigaba da komai. Karka damu da lokacin da zaka biya ni dan Allah. Na baka ne daga nan har ka warware. Murmushi a baya yana farin cikin aminin nasa. Yace, "Jikan dattijo, Allah ya saka maka da alkhairi. Magana ta gaba, ina son zan ƙara aure." Alhaji Sadiq ne saka dariya ya ce, "Abokina, ka ce ka dawo hanya kenan." Sosai ma kuwa. Domin abin da Maryamu take yin ba zan iya ci gaba da ɗauka ba. Wallahi da a ce tana kulawa da ni da bukatata, na tabbatar maka ba zan ƙara aure ba. Domin ban da ra'ayin aje mace fiye da ɗaya. Amma matan nan ta mayar da ni almajirin ta ma ya fi ni daraja da mutunci a idanuwanta. Wallahi je kiri sai rage ban sake ta ba. Ina cikin jin daɗi ta turo ni ƙasa fa har na kusa bigewa da bedside drawer. Wai ina sanar bayar da dukiya don na tozarta ta. Kwata-kwata ba ta da lissafi. Ahmad shi mai kenan. Ka manta da baya kenan? Ka manta shekaru 15 baya? Ka manta me na gaya maka? Na gaya maka Maryama sai ta fitine ka. Ilimin Maryama sai ya zama maka guba, ban gaya maka ba? Yanzu gashi kana gani kiri-kiri tana neman fin ƙarfinka. Ai abokina, maganinta da zaka yi, ka sami yar budurwa yar shekara 15 ka aura. Dariya a baya ya ce, "Kai ma ka san ba zan iya ba. Babba mai hankali nake so, wacce in ta shigo za ta gigita Maryama, wacce za ta ji zafin auren har ta gyara ɗabi'unta. Lalle aba ana gasa ka wallahi. Wannan lissafi to in dai haka ne, akwai wata mata da ta kawo min drinks yanzu, doguwa baka kamar yar Sudan." Shiru a baya yana tunani ya ce, "Oh, ina ganin Hamida ce, wata mai fara'a ko? Ita abokina, kana ganin ta kaga mai hankali. Ina tabbatar maka zaka ji daɗin zama da ita, kuma shine zaka tula Maryama bakin ciki da takaici." Kana nufin da aure Hamida yar aikin Maryama? Ware kuwa abokina, Hamida ita ce zaɓinka da yadda Allah. Murmushi a baye, don tabbas wannan shawarar ta abokinsa ta yi masa 100%. Daman ya san halin gimbiyar tasa da shekin girman kan tsiya da fi'ili. Ta hanyar auren ya aikin ta kawai zai koya mata hankali. Ta hanyar nuna mata ita ɗin ba kowa bace ba, domin duk abin da ta zama da bazarsa take taka rawa. Wannan shawarar ba ƙaramin daɗi ta yi masa ba, don duk 'yan aikin gidan bai taɓa ganin mai ƙoƙarin Hamida ba. Duk da abin da Maryama take yi mata, ta shanye komai, tana zaune da ita. Cike da gamsuwa da shawarar Aminin nasa ya ce, "To abokina, ina godiya sosai da wannan gudunmawar taka.
Allah ya bar zumunci, Allah ya sa hakan ya zame mana alkhairi. Amin ya Allah abokina. Amma kuma ina da wani complaint. Dan Allah kai nazari akai gami da tunani. Gyara zama a baya, fuskar nan tashi ɗauke da fara'a wacce ta bayyana farin haƙorin makansa. Yace, Allah ya sa ba wani laifin ne ba kuma. A'a, babu laifin da kai. Magana ce gaskiya zan yi, kuma dan Allah a duba magana ta, Alhaji Ahmad. Na san kai wa gwamnati hidima, kuma gobe gwamnati mai mulki yanzu tana alfahari da kai. Saboda gaskiya da riƙon amanarka yasa kujerarka da ka baro har yanzu ba a mai gurbinta da kowa ba. Domin ko da yaushe suna dakon dawowarka. Wannan dama ce da za ka koma bakin aikinka, ka ci gaba daga inda ka tsaya. Dan Allah abokina, kada ka ce min a'a. Ƙarfafi ajiye zuciya a baya, domin gaba ɗaya Alhaji Sadiq ya ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa. Tsawon mintuna ya kasa cewa komai, sai shafa lallausan sajensa yake yi. Alhaji Sadiq ya ce, "Ya na ji kai shiru abokina, ko dai buƙata ta ce bata samu karbuwa ba?" Ba haka ba ne Alhaji Sadiq. Kawai dai ina tuna girman al'amarin nan da ka zo da shi. Duk babu abin da zai gagara a tsakaninmu. Gaba ɗan lokaci zan yi nazari da tunani. Ba wani nazari da tunani da za ka yi Shema. Duk nazarin da za ka yi ba zai kai wanda na kwana ina yi maka ba. Dan Allah ka amince, ka tuna irin gudunmawar da ka ba wa jam'iyyar. Da gumin jikinmu da na aljihunmu. Ka tuna irin faɗi tashin da muka dinga yi har Allah ya sa muka yi nasarar kafa gwamnati mai adalci. Sai da lokacin da za mu ci moriyar ta ya zo, za ka guje mu? Shi kansa Mr. President yana yawan zancen ka. Sai dai na san da kake ɗaukar duk wani al'amari da ya shafi dattijo da matuƙar muhimmanci, da wuya ka dawo. Shi saka a duk lokacin da ya min zancen ka, sai kawai na ba su haƙuri gami da ba shi tabbacin wata rana za ka dawo. Shikenan abokina, na amince, Allah shige mana gaba, ya sa hakan ya zame min alkhairi. Amin summa amin abokina. Lalle yau zan fesa wa 'yan jam'iyya labari mai matuƙar daɗi. Dole ma mu haɗa maka ƙwarya-ƙwaryar liyafin murnar dawowarka. Dariya kawai a baya. Daga nan suka ci gaba da hira suna tuna irin hidima da suka dinga yi wa jam'iyya. Bayan wani lokaci Alhaji Sadiq ya yi musu sallama, a wajen motarsa a baya raka sa. Bayan ya dawo, kai tsaye ɓangaren sa ya nufa. A master bedroom ɗinsa ya yada zango. Ya nufi safe ɗin da yake ajiye muhimman abubuwansa, ya yi pressing code wanda date of birth ɗin Malik ne. Ya tattaro duk wasu document na company ɗin dattijo. Yau jin kanshi yake saka yau, tamkar an ɗora masa katon dutse an sauke, don wani katon nauyi ne zai sauke wa kanshi. Barista Suleiman Garkuwa Mansion. Cikin tashin hankali Sarayya ta nufi master bedroom ɗin Barista Suleiman. Cikin tashin hankali ta tura ƙofa, yana zaune da laptop a gaban shi. Ya sauran ɗagowa a dalilin yadda daban ko ƙofar. Kafin ya kai ga tambayar ta ba a san shigowar ta babu sallama, ta yi saurin cewa, "Man, gidanmu babu lafiya. Yanzu na Abdulkarim ya kira ni a waya yana faɗa min jiya da daddare saura kiris baba ya kashe Salma. Yanzu haka tana asibiti, har wayewa safi yau bata san wanda yake kanta ba." Yadda ƙarshe magana tana rushewa da kuka, yi masifar ɗagawa barista hankali. Ya saurin ture laptop ɗin gaban shi, ya taso da sauri. Sai da ya zauna da ita akan resting chair kafin ya durƙusa, ya riƙo hannun da duka biyu jin sa a cikin tafin hannun shi. Ya kwantar da murya cikin sigar rarrashi ya ce, "Sweetheart, please calm down. Kin san halin da kike ciki, abu kankani zai iya haifar miki da matsala." Cikin murya kuka ta ce, "Mana har yaushe farin ciki da kwanciyar hankalin gidanmu zai dawo? Kullum da kalar tashin hankalin da zai faru. Salma so take ta kashe mana iyaye, kullum da bakin cikin da take kunsa musu akan dan iskan yaran nan Yazid Talba, wanda duk gari an shaida rashin tarbiyyarsa. Duk da haka Sarayya, ki duba situation ɗin da yake ciki. Ba na son wani abu ya sami bebin mu wallahi. Sarayya, na ƙwalla raina akan cikin nan naki fiye da cikin Rasulun." Sai da Sarayya ta goge hawayen fuskarta kafin ta ce, "Man, ta shiga kai ne gida na ga halin da baban mu yake ciki. Domin Abdulkarim ya gaya min bai taɓa ganin baba yana kuka da hawaye ba sai jiya. Da alama laifin da Salma ta sake yi ya girma sosai." Ai Sarayya halin irin Salma sai dai addu'a. Gaba ɗaya ta gama lalacewa, ta fanɗare. Wallahi da ba ku kama da ita da na ce ba ku haɗa jini ba. Tashi mu je ne kai ki gun baba ɗin, saboda ko kaɗan bana son zancen kangararriyar yarinyar nan. A babban falon gidan suka tarar da Momi da su Abdulkarim. Momi ta yi kuka har ta gode Allah, idanuwanta sun yi luhu-luhu. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gano tana cikin tsatsar damuwa. Hankali tashi Sarayya ta zauna kusa da ita. Cikin muryar sanyin kuka ta ce, "Subhanallahi Momi, ya na gan ku jugum-jugum, gida ya dawo tamkar gidan makoki. Kowannen ku na kalli fuskar shi ina iya hango ɗimbin damuwa da yake ciki. Me ke faruwa ne? Me Salma ta aikata har haka ne?" Kasancewa komai Momi dai, sai kawai ta shiga share hawaye, domin ita kanta har yanzu bata san me Salman ta yi ba. Iyakaci baba ya faɗa masa abin da ta yi munin sa yayi yawa. Har ya kuma ga Ubangiji bakinsa ba zai iya faɗar sa ba. Tun daga lokacin Momi take cikin kunci da bakin ciki, tunda baba ya kasa faɗa wa kowa. Ta tabbata da kazantar ta yi yawa. Ki yi haƙuri Momi, ki daina ɗaga hankalinki, domin kowa ya shaida irin kyakkyawar tarbiyyar da yaran gidan nan suke da ita. Salma ce kaɗai ta fita daban. Saboda haka Momi, ki ɗauki wannan a matsayin jarabawa, kawai dai mu ci gaba da addu'a. Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawar. Cewa Barista Suleiman, wanda ya ƙara shi magana cikin sigar san kwantarwa da Momi hankali. Bari kawai Suleiman, ni na tabbata bakin ciki Salma zai iya ajali na.
A dalilin abin da ta aikata ga mahaifinta kwance magashiyan, hawan jininsa ya tashi, wanda ita ce salar kamuwarsa da shi. Da sauri Sarayya ta tashi, hankalin ta yi mugun tashi, ta nufi ɓangaren baba. Ganin haka yasa Barista Suleiman fasa faɗan maganar da ya niyyar faɗa, ya bi bayanta. Shi ne damuwarsa ɗaya cikin jikinta. A kwance suka tarar da baba, hannun shi manne da drip. Ya Bashir da ya Abdulhakim suna zaune kusa da shi, kowannen su tamkar yana ƙirga numfashin da yake fitarwa. Hankalin Sarayya ya ƙara tashi a dalilin yadda ta ga baban ya zabge, ya yi wata muguwar rama, tamkar wanda ya shekara yana jinya. Kasa jure ci gaba da kallon shi dai, ta juya cikin kuka ta fito daga ɗakin, yayin da barista ya bi ta da kallo. Ya sauke numfashi, kana ya dawo da ganin shi akan siya Bashir, ya tambaye su jikin baba. Ya ɗauki tsawon mintuna koma ɗakin kafin ya fito ya dawo falo, har lokacin Sarayya tana share hawaye. Duk sai ji tsanar da yake wa Salma ta ƙara linkuwa fiye da farko. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na huɗu. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ina masu buƙatar fatan su yi laushi tare da glowing, ta zama kalar hutu jiki don madara alamagorin su. To, ga vitamin C. So wannan yana gyara fata sosai da sosai. Kina amfani da shi, ba ruwanki da amfani da sabulu ko wani mai. Shi kaɗai gayya ya wadace ki. Za ki same shi a wajen Maman Sidra insha Allah.